الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Yau muna 22 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 shekara ta 2024. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka na Ummuna Aisha da ke nan layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana da imani, da ke cikin unguwar Dosa a cikin garin Kaduna, a jihar Kaduna, kuma a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, na babban malami Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Muna ciki kuma mun kusan karkare kitabu Adabu Ta'am, inda yake magana akan ladubba na cin abinci, wanda kuma wannan shine yake alamta darasinmu na 101 a cikin littafin. Za mu tashi gaban da malaye matake da adamu tarkul lukma as-saqitatu lishaitan li'annahu qad takunu fiha albaraka. Malai ce babun da zai magana akan ba a so mutum ya bar wata loma as-saqitatu, wanda ta faɗi a yayin da ka ɗauko za ka kai baki a cikin abinci, ko ya faɗo daga kwanan abincinka ya taɓa ƙasa. Za mu ji bayanin da cewa ba a so ka batta don ga shaiɗan, li'annahu, domin yadda gaskiyan al'amari yake shine qad takunu fi albaraka, zai iya yiwuwa a cikin wannan lomar da ka bari shine albarkan abincin yake ciki. Malamai suka ce albarkan da ake nufi a nan na abinci shine abin da zai amfanar da jikinka, ko kuma ya zamto halal ne da zai karfafe ka bin Allah. Ina fata mun gane. Kila la'alla wannan ɗayan ita da ta faɗi ita ke ta ƙunshi wannan abu siffofin da ake magana. To ƙarƙashin wannan shine malaika hadisi ya ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadisi an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir ɗan Abdullahi kenan, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙala Jabir Abdullahi ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ba dai dan bidi'a ba ne mic ɗin ko? Ya annabi zai magana shi ma yana ɗaga sauti? Bai san ayan la tarfa'u aswatakum ba hala. Ka sunnantar da shi? To masha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza waqa'at luqmatu ahadikum falyakhudha. Idza waqa'at luqmatu ahadikum, idan lomar ɗayanku da yake ɗaukan abinci ya kai baki ta faɗi, shine ma'anan waqa'at, ta faɗi a ƙasa, falyakhudha, to ya mene? Ya ɗauko ta, ya ɗauki abin shi. An gane ko? Ka ɗauka, saboda magana albarka ake yi. Allah ma yana jingina albarka ga kanshi, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ha? To kai ana magana albarka, ai ko ina take, ko shadda ne wallahi sai mun bita in dai annabi ya ce.
Kuma mun san shine birnanci, shine wayewa. An gane ko? Duk wanda bai fahimci wannan ba, to daƙiƙi ne a wurin Allah. Ko ɗan duniya na kallon sa wayayye, to a wurin Allah kazami ne. Bin sunna shine daidai. Ballantana abin da zai sa Allah yarda da kai shine birnanci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce falyakhudha, ya ɗauke ta. Wannan ba umarni ba ne na wajabci, istihbabi ne. An fahimta? Istihbabi ne. Ya ɗauka in ya ga zai iya ci. Falyumti ma kana biha min adha, sannan ya shafe. Falyumti ai ma'ana ya gusar kenan. Ya gusar da abin da ke tare da ita min adha, na daga abin da yake na datti ko na cuta, wato ƙasa kenan. Wal yakulha, ya ci abin shi idan ya ga zai iya. A wannan zamanin ma sai ka ce mutum ya ga zai iya, karkacin wallahi ka fara gani garara garara. Wani zai wuce ga abokai suna ci abinci, ya tsoma hannu, ya sallama kawai tsoma hannu, suka ce a kai malam, kowa ya duba ya ga bai gan shi ba, kai lafiya? Ce lafiya. To wa ka sani a nan da ka sani? Ce tuwo na sani. Eh, wallahi ya ce tuwo ya sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wal yakul ha, ya ci istihbaban idan ya ga wannan ba wajibi ba ne sai ka ci din, amma wajibi ne kar ka soki sunna. Kun gane? Ba wajibi ba ne sai ka ci. In baka cin ba, wannan ra'ayin kanka ne, amma baka yi laifi ba. Wannan da ya ce wal yakul ha, kaga umarni ne a nan, amma malamai sun ce ba umarni ne da ke lizimta wajabcin sai ka cin ba. Amma kuma kar ka rinka cewa how comes za a ce mutum ya ci abin da ya falling on the ground? Dan ƙauye muka wallahi ci za mu yi, kuma firicinmu na shaƙe da naman kaza, don ka gane ba talauci ba ne, sunna ce. Ko ba shi kenan ba, Ahmad? Yawwa, duk abin da annabi ya ce ai kawai ka yi shi, shine zaman lafiya. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli lal balagul mubin. In ka ba annabi ka tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci in za ka iya, idan ba za ka iya ba fa sai ka bar shi, amma kar ka soki sunna, dan in ka soki sunna za ka shiga matsala, za ka shiga matsala mummuna. A ina matsalan take? Tana cikin faɗin Allah, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Duk wanda zai saba ma annabi, wallahi sai abu ɗayan biyu ya same shi, ko fitina a duniya ko azaba mai raɗaɗi a lahira, ko ɗan wane ne shi, ko ɗan wane ne shi. Shi yasa duk wanda ya ga ana taya shi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, idan shugaba ne mai wayau zai riƙe mai taya shi ne, ba zai fito ya soke shi ba, ba zai fito ya soke shi ba. Taya ka zuwa rahaman Allah yake yi. Amma ba mamaki kai ma Allah wani laifin da ya shafa tunaninka sai ka fara faɗa da addini. Duk wanda ka ga yana faɗa da addini, kai mai abin da kafirai ke, ka ce obituary, ya tafi, ba caji a ciki. An fahimta? Idan ka ga mutum yana taya ka bin Allah, to ka riƙe shi hannu bibbiyu, don irinsu ba su da yawa a doron ƙasa, masu halakarwa sun fi yawa. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. To Allah ya shiryar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi ce wala ya da hali shaytan, kuma kar mutum ya bar wannan loman ga shaiɗan ya ci. Za ku ji inda shaiɗan ɗin ke kawo farmaki. Kila shi yasa wani ya dinga ci, ya tashi plate, ya tashi plate, ba labari. Malam, ka ci da shaiɗan, baka bi sunna ba. Shi yasa an wasu magabatan suka yi wata magana sai kai mamakin kaman ba zai yiwu ba, alhalin yana yiwuwa. Sheikh Usman bin Fodi, ai mun bala wani ya ce idan mutum yana cin abinci ya manta bai bismillah bai loma ɗaya, ya zai yi? Ya ce sai ya bismillah. Ya ce to in loman na biyu ne fa? Ya ce sai ya bismillah. Modibo isa ala gafata mala, in loman na uku ne fa? Ya ce wai loma nawa ne ake ya ƙoshi ne a duniya? Yana mamaki mai loma so da wani wai kwashe, wato ba za a bar komai ba kenan. To Allah ya sa a kwaso alkhairi.
To shine sai ya ce wala yamsah yadahu bil mindil hatta yal'aqa asabi'ahu. Yanzu anan mun samu ladabi na farko, wannan na biyu ne. Na farko shine ya ce idan abincin ɗayan ku ya faɗi na oke, ladabi na uku ne ma. Na farko ya ɗauka ya goge shi, saboda ba a walakanta abinci, arziki ne ko in ka walakanta sai zama almubazzaranci, kuma innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kaga matsala ta farko. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ci, ka cin zaka iya. Kaga aiki na biyu. Na ukun shine ya ce wala yamsa yadahu bil mindil. Idan ka ci abinci, yanzu an gama maganar lomancin da ta faɗi, yanzu an shiga wata magana ce ta daban. Idan ka ci abinci kuma kada ka goge hannunka bil mindil, da handkerchief ko da tishu ko da wani abu, hatta yal'aqa asabi'ahu, har sai mutum ya lashe yatsunsa ɗaya bayan ɗaya. Ka lashe yatsun saboda la'alla nan albarkan yake. An gane ko? Mutum ya lashe wasu yatsunsa. Jama'a mun gane? Ɗaya bayan ɗaya. Fa innahu, domin yadda gaskiyan magana yake shine, la yadri, kai mai cin abinci baka sani ba, fi ayi ta'amihi albaraka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce baka san a wanne ne albarkan yake ba, kila yana na akan yatsun da kake tahiya da shi. Wani ya ce shi bai taba ya ci abinci ba cokali ba, ka rinka gaurayawa, ko ba haka bane? Ka rinka gaurayawa. Kuma daga ciki za mu zo mu karanta fa'idojin da ke cikin hadisin. Daga cikin dalilin da akwai maka tawadi'u ne da kankan da kai da nuna ma Allah godiya, ba dan yunwa ba ne. In dan yunwa ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai ya tara dalan abincin da har ya mutu ba zai ji yunwa ba. Allah ma daga aljanna sai kawo mai abinci. To amma ana koyar da kai tawazi'u ne, kankan da kai da yanda ake bin Allah. Jama'a mun gane ko? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Kuma kaga irin waɗannan hadisan ko wallahi jarabawa ne, jarabawa ne ga wanda bai karatun addini. Saboda yanzu nan wani ƙazamin zai iya buɗe bakin shi ba asuwaki ya soki hadisi, ce yatsa hannu ala, ai sai a ce kai kai kaka kunyata mu, ka gama jin kunya da baka san hadisi ba, kai ne dan tasha. Amma annabi dan birni ne. Allah ya ce duk manzon da ya aiko min ahlil qura. Kuma in gaya muku wani abu, na rantse da girman Allah, duk abin da kuka ji annabi sallallahu alaihi ya ce ayi, ko kai ka je maka wani bambara kwai, wallahi tallahi a cikin yin sa akwai maslahan duniya da lahira. Ko ka sani ko kar ka sani, ko ka yarda ko kar ka yarda. Ku ɗauki misali ɗaya, hadisin kuda da ya ce in ya faɗa cikin abincin ɗayan ku ya tsoma shi ya fito da shi, don fiffiken shi ɗaya cuta ne ɗaya magani ne. Waɗannan karnukan yammacin duniyan suka yi ta haushi, suna ta suka Abu Huraira, musamman 'yan Shi'a da sauransu. Ƙarshe sai ga su sun yi research da kansu, suna cewa sun gano cewa fiffiken kuda dan ya fada ba a iya danna shi ciki dan cutan mai maganin na kashe mai cutan. Ka ce ka ji daƙiƙai. Shekara 1400 da ɗoriya annabinmu ya warkar da mu wannan matsalar. A lokacin da ya faɗa hadisin, sahabbai gaba ɗayansu da imani suka ci wannan jarabawa, ba da experiment ba. Tunda ina instrument inda za a experiment din har a gano a fitar da result ba su. Amma da suka yi imani sai gashi bayan shekara 1000 an zo an gane cewa abin da annabi ya faɗa haka yake. To shi yasa in ka ji an ce gabas, annabi sallallahu alaihi kawai ka bi gabas. Me dalili? Annabi ya ce. To ai ba mu gane ba, kar Allah sa ku gane, ku dai zo mu tafi, ba ku zo ba mu mun tafi. Ko ba shi kenan ba? A ana maganan sunna za ka jira wani ne? Ba a jiran wani ana maganan sunna, sai dai a yi ta kiran shi, amma ba a jiran shi. Jira sai dai ba fahimci sunna ba. Nan annabi yi, to jama'a mu mun yi gaba, ku biyo akwai alkhairi, ku fataho sai kun zo mu mun tafi. Amma wa tsayawa kake yi sunna abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wannan shine shari'a, wai kana jira sai wani ya zo ya bi sannan zaka bi? Ba a haka. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan tunanin, da duk ba mu samu wannan shari'an ba. Saboda a farko duk an yaƙe shi, duk an ƙi shi, amma da ya jure ba Allah sai gashi arha addini ya zo har mun yi imani da shi. Jama'a muna tare? To Allah ya ba mu imani da kuma tsira da shi duniya da lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi albaraka. Ko Allah ya ji kan Sheikh Aminuddin da rahama. Wata rana ya je Ingila, Mala Aminuddin namu na Kano, Marigayi. Kun san labarin ku? Da ya ci abinci sai aiki da wannan hadisin ya lashe hannunsa. Akwai wani bature shi kuma yana ɗan zuƙan Coca Cola. Kasan tun da shi baya kiyamun laili, jikin komai aka sa zai ɗauka. Eh mana, mumini ai sai da abinci, aminu. Eh, shine sai yake tambaya irin ta izgilanci ga Sheikh Aminuddin, yake ce mishi, wai kai kuwa Afirka a Najeriya ya ga ya suɗe ya ci ƙashi da ke bai bar saura ba. In banda da ƙiƙi ne, to ga abincin da yawa, yana so ba sai ya ƙara ya ta ci ba. Amma tun da ya ga haka sai ya tambaya ta izgilanci. Sai Sheikh Amin ya ce ma Sheikh Aminuddin, wai kuwa Afirka me kuke rage ma karnukan ku ne suna ci? Me na ce muku yana sha? Coca Cola. Sai ce mu karnuka Afirka Coca Cola suke sha da aladu. Wa Afirka aladu ba, Coca Cola suke kurɓa. Dan rainin wayo, ai arne banza ne wallahi. Ya annabi zai wato ku yaƙuri, in aka taba annabi dole mi dan zafi ne kaɗan hakan nan. Ya za ce annabi ya ce ka tambaye mu? Ai mu in dai ta tabbata ya faɗa, da mu gane da gan mu gane, wasu ɗaya ubansu ɗaya, mun tafi. Sunna jirgin Annabi Nuhu, man rakibaha naja. Duk wanda ya hauta ya tsira, duk wanda bai hau ba wallahi sai ruwan maliya ya ci shi. Kawai ka zo ai sunna da kai malam. Allah ka taimake mu, wanda ba su bi ma Allah ka sa su zo su bi. Malamai suka ce wannan kalmar ta ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi albaraka, bai sani ba a wani abincinsa ne albarkan yake. Suka ce ai zai yi wannan albarkan da ake faɗa a cikin abin da zai ci, kila Allah ya sanya su a yatsunsa ne. Ba kana tasbihi da yatsu ba? To kila a su Allah ya sa. Kaga wannan ma wani tunani ne ya kamata ya zo maka. To wannan sannan kuma aka ya dace a kenan mu gane cewa ba a so mu ce bar wani abu a cikin abinci. Abin da ake nufi da baraka kuma suka ce shine samar da ya zanto ka samu abin da za ka ci ya amfani jikinka, sannan kuma ka kuɓuta daga wasu cututtuka masu cutarwa, sannan ya karfafe ka wurin yin da'a. Allah ya taimake mu. To ƙarshen hadisin sai suka ce na farko akwai mustahabi ne mutum ya ci loman da ta faɗi a ƙasa matuƙar ya cire dattin da ke jiki. Kaga idan ya ce ka shafe ka goge, idan ka ɗaga sai ka ga ba zai gogo ba, kaga nan an maka uzuri kenan. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki ya faɗi cewa ka goge ɗin ko dan ya ce falyumit ma kana biha min adha, ka goge. Idan ka ɗaga kaga ba zai gogo ba, kaman biredi kilan kaga kaɓe zai fita ko, amma alale ya faɗa kan yashi, kaga kila ta yiwuwan za ka iya tauna tsakuwa. To idan ya zamto ba za ka iya gogewa fita gaba ɗaya ba, to kila wannan rabon dabbobi ne, sai ka jefa inda dabba za ta ci. Ana maganan ka goge don ka zamto dattin ya fita daga jiki. Jama'a mun gane ko? Amma idan bera kuma ya ci fa me za ka yi? Za ka kwashe wurin gaba ɗaya, ba a tsame shi a yarshi. Bera ba Yahude ne, bai da kirki, inda ya zauna sai ya barna. Na biyu suka ce mun fahimci mustahabbancin mutum ya lashe yatsunsa don ya kiyaye wannan albarkan da ake faɗa. Na uku kuma an gargaɗe mu akan shaiɗan da kuma faɗakarwa akan cewa shaiɗan yana lazimtan ɗan adam a duk wasu motsi da ɗan adam yake yi. Da haka ya dace kowane mutum ya zamto mai kula da kuma tsarkake kanshi daga shaiɗan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka bar ma shaiɗan. Kaga ya nuna ashe duk inda mutum yake shaiɗan na bin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa yana da shaiɗanin shi. Ni na wani sahabi ya ce har da kai? Ya ce eh har da ni, amma ni Allah ya taimake ni na fi ƙarfin nawa. To kaga ni da kai ba mu da garanti, zai iya waya fisge mu wani lokaci mu dawo ko? Allah ma ya faɗi wannan, idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Ashe shi ɗaya na iya shafan mutum a tunani ko a aiki. To in ya ja sai ka dawo. Mu dai Allah ka sa ma mu fi ƙarfin shi. Daga cikin fa'ida na huɗu suka ce akwai mustahabbancin mutum ya goge hannunsa bayan ya gama cin abinci. Wannan lashe hannun ana magana akan abincin da lashe hannun ke iya wadatarwa. Kamar wanda ya ɗan ci nama haka, kaga ai ɗan man da zai rage hannun ya lashe za ka yi ganin lafiya lau.
Amma wanda ya danna tuwo miyan kuka, musamman ta ji wake, kaga ƙarshe za ka ga hannun nan sai an haɗa shi da ruwa, an ba ka ba ɓera zai iya ɓarna cikin dare. Ko kuma ka she sahu kai sallah ka yi sujada, wani ya zo sa hannu kusa da hannunka ya ji warin tafarnuwa ko wani abu da zai iya cutar da shi. So don haka wannan lashewan ga bacin da bai kai ga sai an wanke ba ne. Jama'a, kun fahimci wannan? Idan ya zamto hannun ya dama dama, to wankewa shi ya fi akan lashewa din. Hadisin a ƙarshe ya nunar da mu cewa ana so kowa ya rinka karya zuciyarsa, yana koya ma kansa tawazi'u. Menene tawazi'u? Kankan da kai a cikin abin da yake bin Allah ne, kankan da kai a cikin muminai. Ina fata an fahimta. So wannan yana daga cikin abin da ya koyar, domin loma ta faɗi ka ɗauka, kaga akwai nau'in mai rashin girman kai a tare da wanda ya aikata wannan. Kuma aka ce kar mutum ya bar shi ya zamto da alama na girman kai. Allah ya sa mu dace. Gaba nan kuma ya ce adamul akli min wasti as-sahfati ibtigha'an lil baraka. Babun da zai magana akan adamul akli min wasti as-sahfa, ba a son mutum ya rinka cin abinci daga tsakiyan kwanan cin abinci, kuma an hana ka yin haka ne ibtigha'an lil baraka, saboda fatan ka dace da albarka. Kun fahimta? Idan ga abinci a gabanka, ba a so ka fara cin abincin daga tsakiya, daga sama kenan. Ko wasa suna da wani hadisin da ban san da suka samu ba, da an kawo ne nama galibi abinci a ina yake kasancewa? Gefe? A tsakiya, a sama. Wai wani saboda sharri sai ce sunna, sai ya ɗauki nama ya danna. Wallahi tallahi ba sunna kai ba, ka dai son rai, amma ba dai sunna ba. A wannan ba sunna ba ce. Ba so ka fara cin abinci daga tsakiya, kana kwakulan tsakiya. Za ku ga wannan ɗabi'an tun daga yarinta yawanci ana taso da ita, sai an koya ma yaro. Yawancin yaro za ka ba shi biredi, sai ga ya yage saman, ya zura hannu a tsakiyar ya yago. Wanda dai iyayenmu ina ga nan da wuya idan ba kowa ya yi wannan yarintan ba. Wani ma kila wani har yanzu yana yi. Sai ga mutum ya kwakule tsakiya. Jama'a, gaskiya nake faɗi? Gaskiya ne. To wannan cin tsakiyan an hana, an hana ka faro daga gefe. Za mu ji a cikin hadisi. Na'am, kafin hadisin, wannan kalman da ya kawo ce as-sahfati, Larabawa suna faɗin as-sahfati ne a plate, kwanan da ke ɗaukan abincin da ke isan mutane biyar. To mu da me za mu fassara shi? Tire? Ai turanci kai baba, masaki ne wannan, ya dai fi plate. Faranti. To farantin da Hausa haka ne? To kaman faranti ƙwarai, wanda a wannan zamanin fa wani sai cinye faranti ɗaya. To amma dai da Larabci kalman tana ɗaukan farantin da ke ɗauka abincin mutane biyar. Idan ya haura biyar ya kai 10, suna ce da shi ƙas'atun. An gane ko? Wannan shine. To mu je. Malai ce rawar Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito hadisi, wa qal, kuma ya ce hasanun sahih, hadisi ne hasanun sahih. An Ibn Abbasin, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kare da gare su shi da iya shi da mahaifinsa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, albarakatu tanzilu wasta ta'ami fakulu min hafataihi wala ta'kulu min wasdihi. Albarakatu, mun faɗi ma'anan albarkan tun farko saboda a rinka gane me ake nufi. Albarka tanzilu tana sauka wasta ta'ami, a tsakiyar abinci ne. Kun gane ko? Fakulu, don haka nan ku ci min hafataihi, daga gefen abincin ne. Ku rinka ci ne daga gefensa, ba ku rinka ɗiba daga sama ba, sai ku kwashe albarka ya koma bai da albarka. Kuma duk wanda ya haka ma ya tozarta abincin, saboda yanzu ka ƙoshi, abin da ka bari wani ya zo zai ji kyamanci, sai dai ya ci akan lalura ba don ran shi na so ba. Amma wanda ka ci a hankali, da ka ƙoshi sai ka tsaya, sai ka tsaya, in wani ya zo zai gan shi da daraja, shi ma ya ci kamar yadda kai ma kake so ka ci mai daraja. Shi.
Yasa Larabawa suna kiyaye wannan abun fiye da kake tsammani, har yanzu har gobe insha Allah. Malaminmu Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, Allah ya ji kansa da rahama, akwai ran da muke karatun Sahihu Muslim a gabansa, yake ba mu labarin tafiyan da suka yi zuwa Indonesia ko Pakistan da shi da babban malami Sheikh Abdulaziz Ibn Bazin, Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce da suka je aka kawo musu abinci nau'i da yawa, wani babban malami suka kai ma ziyara a ƙasar, sai suka ci abinci suka bar sauran suka tashi. Da aka zo sai ɗaliban sun ba su wuri haka don su ci abinci, da suka dawo don su kawar da abincin, sai suka ga abincin kaca-kaca, sai suka ce musu subhanallah, ai bai daga cikin ladabin abinci a walakanta shi. Ina ma da kun rinka ɗiban kaɗan da kaɗan daga inda ka ƙoshi sai ka bar sauran da daraja. Kuma wannan ita ce magana ta gaskiya. Ko ba za ka ci ba, ya kamata ka bar shi da mutuncin shi, saboda Allah ya gane ka gode ma ni'imar da ya maka. Amma kai watsa da abu. Kuma wannan abun wallahi har masu addini cikin mu an jarabe mu da wannan. Na ga wanda ya zo kawai shi fa ya ci abinci ya ƙoshi, ya ci duk abin da yake buƙata, kawai irin take away pack ɗin nan ne, sai ya ce ai ta buɗewa, shi yana tsama nama, nama yake so. To shi wanda zai ci bai san naman ko bai san daɗi ba ne. Ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Wato ana kwatanta mana da abinci ne saboda shi ne rayuwarmu na yau da gobe, amma fa yana nufin rayuwarmu gaba ɗaya. Duk wanda ke da irin wannan san ran, ba yanda za a haƙƙin jama'a biyo ta hannunsa wata rana bai danne ba, wallahi sai ya ci, wallahi sai ya ci. In dai mutum bai da haƙuri a irin waɗannan ladubban, to ko me aka bashi sai an ji kunya, sai an ji kunya. Wanda ɗan uwanka zai zo a wahalce, zai zo a yunwace, ka san akwai wani ba kai kaɗai ba ne. Kai tun da ka ƙoshi ka tsaya mana ka roƙi Allah ya baka na anjima, amma ka bi na wani kana lalatawa, ka zama kaman kyarkeci kenan. Shine mai lalata abu sannan ya zaɓi wanda zai ci, shi ba ruwan shi da anjima. Allah ya tsare mu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum albarka tana sauka a cikin abinci, fakulu min hafataihi, ku ci daga gefen abincin, wala ta'kulu min wasatihi, kada ku ci daga tsakiya, ku rinka kwakulan sama ko ku faro cin abinci daga sama, ba tarbiyya a ciki, ba ladabi. Allah ya ba mu ikon gyarawa idan da muna yi akan kuskure. Hadisin malamai suka ce akwai mustahabbancin mutum ya nisanci cin tsakiyan abinci. Idan fa Allah ya fushi mutum na cin tsakiyan, sai ya sa abinci ya zama guba a cikinsa, shikenan. Shi ya ci abinci amma sai tashi ce ciki na ciwo. Ka ci tsakiyan abinci, ka fusata Allah da abincin da cikinka din nashi ne. Wani kuma sai ka ji ya ce ya daɗe shi bai rashin lafiya ba, kila kana ci abincinka bisa sunna ne, sai Allah ya baka lafiya. Na biyu, hadisi ya koyar da mu an kyamaci mutum ya ci abinci daga tsakiyar tire kamar yadda muka faɗa, wanda yake daskararren abinci kamar gari, mun gane ko abin da yake kamar na ruwa ne ɗin mai ruwa-ruwa, kamar mu ce mai fate, fate abincin sarakuna. Eh ma abincin yan aljanna insha Allah. Ai aljanna fate za mu sha malam, ya kake mu haka ne? Shi fate fa sai wani da wani. Ha? Abincin mai lafiya. Akwai likita a nan? Akan kalla za ka yi mana hukunci Modibo. To ka je ka tambayi mata mai fate ya kunsa, sannan ka je likita ya ma bayani. Za ka gane dalilin da ya sa muke tsufa da ƙwarinmu. Kuma wuce wurin. Allah ya yafe muku. Duk wanda ya ci abincin da ke gaban waninsa ya yi abin da yake ya saba ma Allah ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi ya ce me? Ka ci daga gabanka. Ai mun tuna hadisin, mun muto shi a baya, faɗin bismillah za a ci abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abdullahi ibn Abbas mai ne ya gulam sammillah, ko in za ka ci abinci ka ce bismillah, wa kul bi yaminik, kuma ka ci da hannun damanka, wa kul mimma yalika, ka ci gabanka ganda hange hange. Shi yasa iyayenmu na da kana sa hagu za su ɗaga su maki, kana ɗauko na gaban wani su kakkaɓa hannun sannan su bige hannun, sai ka ga sun taso da ƙana'a da wadatar zuci, musamman mutan Zaria. Da mu har yanzu a Zaria in kai ma yaro kayan karaman sallah yana ji a ran shi hadda na babban sallah kai masa, bai sa ran za ka yi mai na babba.
Ko a Kaduna har rikici kuke da tela set bakwai bakwai. Mu wadata zuci gare mu, in mun samu mu ƙara, kuma muka yi adadin mu buge ku. Yau zariyancin nake ji, sai dai a yi haƙuri da ni. Ta Allah ya sa dukan mu mu shiga aljanna. Jama'a, an fahimci fa'idan hadisin? Na'am. Mala ya gama wannan, sai ce ga wani babi, babu fadlu tasmiyati ala ta'am, babun da zai magana kan falalan ka ce bismillahi a lokacin da zaka ci abinci. Karka ce "Oh my God, oh wow", wani da wow wow, an samu matsala. Bismillah shine daidai. Ko yaro ne a koya mai, in za a gaban yara a faɗa a sarari yadda za su ji, saboda su koya. Na farko malai ce tarku tasmiyatu ala ta'ami sababin min asbabi naz'il baraka. Tarku tasmiya, barin faɗin bismillah, mutum ya zamto bai ce bismillahi ala ta'am a lokacin da zai ci abinci ba, wannan yin haka sababin wani dalili ne min asbabi naz'il baraka, na dalilan da ke sa albarka ya kubuce a cikin abincin a rasa shi. Allah kai mana tsari. Malai ce rawar Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi, wa qala, kuma ya ce hasanun sahih, hasanun hasan ne sahih. Haka yake anaku? Na'am. Ana Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, qalat, Nana Aisha ta ce kana annabi sallallahu alaihi wa sallam ya'kulu ta'aman fi sittatin min ashabihi. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance wata rana ya'kulu ta'aman, yana cin abinci, fi sittatin min ashabihi, a tare da shi akwai sahabbai guda shida daga cikin sahabbansa. Akwai ruwayan da ta ambaci masu wane ne sahabban. Faja'a arabiyun, sai ga wani mutumin ƙauye ya zo. La sarki bawan Allah. Sahabbai suka ce muna sha'awan muna zaune wani balaraban ƙauye ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi masa tambaya, amma ya zama mai hankali. Saboda ka san wani yawo sai ka ji an ce ka mun ƙauyanci, kai ka sa abin nan ba a yi shi yadda ya kamata ba. An gane ko? Su me yasa suka faɗi wannan? Saboda Allah ya ce la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Kar ku rinka tambaya game da abubuwa, idan Allah ya muku bayanin waɗannan abubuwan sai su bakanta muku rai. Ku yi shiru, duk abin da aka yi muku shiru a hadisi ya ce rahama ne ba mantuwa ba ne. Shi ne suka ce to muna sha'awan a samu balaraban ƙauye da shi bai san wannan ayan ba, kun ga Allah ba zai kama shi ba. Su da suka san ayan yanzu suka yi sun yi laifi, amma balaraban ƙauyen da ya zo bai sani ba, suka ce muna fatan a samu mai hankali zai tambaya. Kamar yadda wani ya zo ya samu annan sulasa ya ce Allahu arsalaka, tsakaninka da Allah, Allah ya aiko ka? Ƙarshe kenan. Annan sulasa ya ce Allahu arsalani, ina ma rantsuwa da Allah, Allah ya aiko ni, ba ƙarya nake ba, ba ni na zo in wahal da kun ce ku yi sallah ba. Ya ce ɗaya kenan. Ya ce tsakaninka da Allah, Allah ne ce mi sallah, ma'ana ba kai ke ba mu wahala kana samu training ba. Ya ce wallahi Allah ne ya ce ku yi sallah. Ya ce tsakaninka da Allah, sorry ka da farko sai da ya ce zan tambaye ka amma fa zan matsa ma za ka yi haƙuri. Don ne gaya ma wannan kasa sai ka buɗe ƙirjinka. Ya ce mishi tsakaninka da Allah, Allah ce ka amshi zakka a hannunmu? Ya ce Allah ce amsa daga talakawanku, daga masu kuɗinku maida ma talakawanku, ma'ana ba ni zan ci ba. Sai ya ce to ya yi daidai, ba zan rage ba, ba zan ƙara ba, wannan dai da ka ce Allah dai ko Allah ne to sun ishe ni. Kaga wannan mai hankali ne. Shi wani da ya zo shaƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da hannunsa, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam wuyan igiyarsa mai sunansa rida ko mayafinsa da ke wuyansa sai da ya shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa ya ɓambare da ƙarfi da ƙyar. Su sai na Umar suka yunkura za su cika mar aiki, ya ce a'a, ya ƙyale shi. Sai ya ce mishi me yasa? Sai ya buɗe baki ya faɗi wata magana da ni ba zan iya faɗin ta ba, amma dai tana na littafai za ku gani. Abin da yake nunawa shine idan dukiyar kaza kaza ba na kaza kaza ba ne a bashi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu dan Allah saboda duniya ne zaka shaƙe ni? Sallallahu alaihi wasallam ba ruwansa da duniya shi, mali wali duniya kuma haka yake faɗa. Ina ma nan ba ruwan shi da duniya.
Yana maida ta mabiyan lahira ne. Kawai ne ce yanzu malamai ai ga sunan duk duniyan suke an taran ka ƙwace in kai ke ba da. Kuma sunna za a yi da ita sai me? Ko ba shi kenan ba? Inda ka iya. Yaran waɗancan imani ne, yaran yanzu ƙarfi ake sawa ta ma'ana ko ta zahiri. Mutane yanzu ba su ganewa sai sun gane da ƙarfi a tare da kai. To sai ka ga an zauna lafiya. Allah ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi. Ya ce duk wanda ka san zaman lahiya shi shirin haɗa. Saboda an san da sanda a hannunka to za a kiyaye ka. Kai kuma sai ka sauke kanka, kakkai girman kai, sai ka shimfiɗa sunna. Duk sai ka tattara ka ba Allah ya aje maka, an gama. Jama'a mun fahimta? To wannan kaga an da ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to dan wannan ya ce ka an ce mun aka azabtar da kai ka fi taimako. Nan Allah ka ji wani tunani. Wai an ba shi labari, she za ka yi ma idan kana malami ka ga wani ya koɗa ma mari ya ce kuɗi aka ce ka ban. In kana da shi sai ka ciro ka bashi ka yi haƙuri. Wasabru alal azafi. Kila an ce mishi in ya mare ka za ka fi bashi kalan yan Abuja. Amma ba mun kakkamare mu dan wallahi za mu rama. Billahi ladhi za mu rama. Malam Abubakar Gumi dai ya ta ce a haƙuri. Mu kan hannunka ya sauka za mu ɗinke ma wuta. In mun gane da gangar kai. In kuma baka sani ba sai mu yi haƙuri. Mu ustazancin mu na new millennium ne. Muna tafiya ne with full authority. Saboda yaran da yanzu wannan zamanin ke ji kenan. Wancan zamanin yana jin yaren nahau da sarfu ne kadai. Amma wannan zamanin ina, khudhu hidrakum jama'a. Ustazai, khudhu hidrakum, ku zama a faɗake, ku yi sunna da gaske, kuma wallahi kar ku ɗauki kaskanci. Kar ku ɗauki kaskanci, kaskanci ba na mai addini ba ne. Izzin nafs, kar ku yi girman kai amma kar ku zama kaskantattu. Ku zama masu wadatan zuci. In baka da shi kai haƙuri, ba kanka farau ba. In Allah ya baka ka ji daɗi ka ba addini, wata rana sai labari. Sai me? An gama. Amma dai kaskanci ba na addini ba ne. Ya shabab, ana ji ko? Yawwa, kaskanci ba na addini ba ne. Duk inda za ka fita daga kaskanci, ku fice. Ku fice. Dan babanka talaka ne, talauci ba gadon gidanku ba ne. Ba dole sai ka zama talaka ba. In babanka masinjan wani darakta ne, kai daraktan ne, ba ɗan masinja ba ne. Ka gaya ma ranka, ka fita ka wahala ka yi karatu, ka fita ka je ka yi sana'a. In za ka kwana daga kai sai riga ɗaya, ka tafi, wata rana wallahi za ka yi achieving. Duk ƙarya ce, bige ce. Kakka yadda a rinka taɗe ma kafa da wani gidadancin da an gama shi. An gama wannan gidadancin. Ai ustazai naku na wurin Allah kuma yana nan a duniya. Allah ya faɗa, qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Haka Allah ya faɗa. Duniyan ma ta masu addinin ci. In dan baicin su da tuni Allah ya turo azaba ai. Me abun mamaki? Allah ya taskace wahayi a kirjinka dan an baka wasu takaddun banza, me abun mamaki? Ai burgewan aji hadisai da alkur'ani na amo a cikin zuciya malam. A ga tsoron Allah na tafiya, a ga addini da kafansa, shine cinyewa. Idan har Allah zai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridullahu bihi khairan faqihu fid din. Wanda Allah ke so da alkhairi zai bashi addini, kuma aka baka addini, to kai gaɓon ina ne da ka kasa gane amma arziki? Duk wancan abin kafiri ma an bashi, kafiri ma an bashi. Wani zai zagi Allah an bashi, kuma gashi nan da dukiya kamar ta ci kanta. Sai wannan ke nuna dukiya ita ce arziki, ba ita bace, ba ita bace kwata kwata. Arzikin Allah ya maka shine imani da musulunci. Illa iyaka ko ka gode, imma shakiran wa imma kafura. Ko mutum ya butulci, Allah ka tsare mu da butulci. Kun san sai ana tafiya ana faɗakarwa. An fahimta ko? Ba karatun baki da fari kaɗai ke haɗa mu ba. A'a, mu fatan mu canza tunani ne, canza generation daga matacciyan tunani zuwa rayayya. Mu wannan yana daga cikin wajibin abin da muka sa kanmu. Duk abin da wani ya ce ma ba zai yiwu ba, wallahi ƙarya yake. In dai wani ya yi surviving, ƙarya ne za ka iya. Ya za ce ma ba zai yiwu ba? Ai ta sare ma gwiwa, ana mai da kai baya. Matashi da lafiyanka da ƙarfinka, wa ya gaya ma ba zai yiwu ba? Wasu sun fara da 40 years kuma sun abin nan. Cikin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya musulunta da shekara 60 kuma sai da ya haddace Qur'ani kan ya mutu. Dan me kai ba ka iya ba?
Shekara nawa digirin take? Ka haɗa ta da yajin aikin da spill over da duk wata tsiya, shekara 6, 7 na shekara, in ce dai za ka fita, in ce dai za ka gama. To don me ba za ka je ka samo yanci ba? Ai kwaɗo da zai tashi sama sai da ya duka ƙasa. Tsuntsu ma in zai ɗaga sai ya yadda ya ƙasa, sannan sai ya shilla sai ya sama. Ba haka ba ne? To wannan inna fi dhalika la'ibra, akwai abin sani. Ai na daɗe ina wahala. Baka wahala ba, baka daɗe ba. Wani ma sai da ya fi wanda ya fi naka sannan ya tsira. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya yi muku albarka baki ɗaya. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi yana cin abinci, a tare da shi akwai sahabbai guda shida daga cikin sahabbansa. Faja'a arabiyun, sai wani balaraban ƙauye ya zo. Idan aka ce arabiyun, ana nufin wanda yake rayuwa a inda babu gida, ba gida gaba ba gida baya, kuma yayi nesa da mutane. Shine dai ƙauye ɗin ko? Inda za ga mutum gida yayi nesa da wurin da yake fili ne ba cunkoso, sannan kuma yayi nesa da mutane, ba'idan anin nas. Fa akalahu, sai wani balarabe ya ƙauye ya zo, ba ya tadda Annabi sallallahu alaihi suna cin abinci su shida ko da sahabbansa guda shida har da shi na bakwai. Ai yana zuwa kawai malam shi ma sai ya zura hannu, fa akalahu bi luqmatayn, ya dinga hada bibbiyu. La sarki bawan Allah ya ji yunwa, to zai yi ƙara'i ne, zai biya bashi abin da kuma kaga abinci annabi sallallahu alaihi abincin yan birni ne. Ai in ni ne bakwai bakwai ma zan sa in dai annabi na ciki, ko ba haka ba? To amma shi na shi da yunwa ne, ni kuma na sunna nake nufi. Sai rinka haɗa loma biyu. Mun fahimta ko? Ma'ana bi ghairi tasmiya, kawai bai ce bismillah ba. Ya rinka daɗa, in ana ɗaukan ɗaya ne shi rinka haɗa biyu ba ko bismillah. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, amma innahu law samma lakafakum. Kai ya sa wannan ya kwafsa, ai inda ya ce bismillahi da abincin nan ya ishe ku, amma rashin bismillah nan da nan sai abinci ya kare. An samu matsala, yana fara damƙa sai abinci ya kare. Wani wai suna cin ɗan wake da abokinsa, da ya so ya cuci abokin kawai sai kashe wuta, ya rinka haɗa bibbiyu. Sai da suka gama, an gama, irin ya ma abokin jaje ya kware shi, ya ce wane e ka yi haƙuri fa, ni bibbiyu na rinka haɗa. Sai aboki ce ai na ɗauka dambu muke ci. Ma'ana shi danna irin ya gaya mai shi ya ƙwarai kenan. Shi bibbiyu ya ɗauka, kaga shi nashi ya kai biyar ko bakwai. Ya ce na ɗauka dambu ma muke ci. Ƙarshen kasancewa ni na sha da kai kenan. Mugunta ba kyau. Allah ya shirya. To wannan hadisi malamai suka ce a ciki mun fahimci mustahabi ne mutum ya ambaci Allah ta'ala lokacin da zai ci abinci, sunna ne, ana so. Sannan kuma mun fahimci falalan yin tasmiya din. Mala ya ce babi na biyu shine man taraka tasmiya ta akala ma'ahu shaitan. Duk wanda bai ce bismillahi ba a yayin da zai ci abinci. A tasmiya ɗin nan bismillahi ake nufi, banda rahmanir rahim. Mun gane? Kar a ce Bismillahir rahmanir rahim, a'a, bismillah a daidai nan shine tasmiya. To duk wanda ya zo ya bar faɗin bismillah sanda zai ci abinci, to ya sani shaidan ne abokin cin abincinsa. Wallahi shi na kila sai yanzu ka ce wani kakan baka kiba kamar baka ci abinci, to tare da shaidan suka ci kila. Malamar ba da kai nake ba, kar ka damu, kai na san dalili ai. An gane? Malice rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadisi an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare su su biyu, annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Jabir ya ce na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa idza dakhala ar-rajulu baitahu. Wannan hadisin kan mun karanta shi a baya. Idan mutum ya shiga gidansa, fa zakara Allah, sai ya ambaci Allah, ma'ana ya ce bismillahi, inda dukhulihi, a yayin da zai shiga gidan, wa inda ta'amihi, bayan ya shiga kuma sanda zai ci abinci ya ƙara cewa bismillahi. Qala shaytanu, shaytan zai buɗe baki ya ce la mabita lakum wala asha, ba ku da wurin kwana kuma ba ku da abincin dare. Asha abincin dare, isha sallan da muke ta ƙarshe a yini.
Idan aka sa ma'ainun ɗin fatha, ya koma abincin dare. In aka sa kasra, ya koma sallan da muke mai raka'a huɗu, biyu a bayyane, biyu a asirce. To zai ce ba ku da abinci, ba ku da wurin kwana, ba ku da abinci, saboda bawan nan ya ambaci Allah. Wa idza dakhala, amma idan mutum ya shiga gida, falam yuzkar Allah, kuma bai ambaci Allah ba, inda dukhulihi, yayin shigansa gida, qala shaytanu, shaydan zai buɗe baki ya ce adraktumul mabita, wallahi kun samu wurin kwana, ku zo ai shagali. Suwa zai gaya ma wannan? Yan uwansa shaidanu. Wa idza lam yadhkur Allah inda ta'amihi, haka nan idan bai ambaci Allah ba a lokacin cin abincinsa, qal, sai shaidan ya ce adraktumul mabita, ɗazu da bai bismillah ba mun samu wurin kwana, wala asha'a, yanzu kuma da bai bismillah abinci ba za mu kwana da yunwa ba, mun samu abinci. Allah ya tsare. Rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi an Huzaifata radiyallahu anhu, daga Huzaifa ibn Yaman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kala ya ce kunna idza hadarna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ta'aman, mun kasance idan muka halarci wurin cin abinci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ci abinci tare da shi. Jama'a, wai kun fahimci abin da ke sa iyayenmu na baya suke albarka, haɗuwar da suke ci abinci tare? Mu dai mun taso za ka ga ko dafa ba ka gane gidan da ba abinci ba, ba kwana da yunwa, ba kwana da yunwa. Ko ka dafa abincin da ya fi nawa daraja, sai ka ga na aika ma ka aiko. Kuma sai ɗinke zukatanmu, sai ya sa ƙauna, saboda ita kyauta tana sa soyayya. Ba ana yin ta don ibada da neman lada ko da kuma zaman lafiya. Da mutane za su rinka kyauta, duk za a zauna lafiya, zai wahala rinka samun rikici. Yana daga cikin hikiman da ya sa kuka ga Allah ya ce a rinka ba da zakka, saboda ka lallashi ran wanda bai da shi. Shi a ɗabi'an ɗan adam mara shi idan ya ga mai wadata, gani yake wannan wani haƙƙinsa ne ma shi ya babbaki. Haka yake ji a ransa, ko ba ku kula ba? Yanzu in mashin gare ka, kai ma mai keke hon sai ce ɗan walakanci, Allah ya ba mu namu mu ma. Ballantana kana da mota ka ɗaga gilashi, a ai da za ka yi kuskure ka taka ledan fiyo wata, ruwan ya ɗan fallatsan ma wani, sai ya zage kan baka yi sa'a ba. Saboda shi emotionally yana ji a ran shi kawai kai nashi ne ma ka ƙwace. To sai Allah ya ce a rinka lallashin zukata, a rinka yin zakka, a rinka yin kyauta, a rinka yin sadaka. Jama'a mun fahimta? Yawwa. To wannan sahabin Huzaifa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka mun kasance idan aka kawo abinci, lam yada aidina hatta yabda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa yada yadahu, ba mu sanya hannuwanmu a cikin kwanan abinci din. Kun gane? In an zo an ajiye, Annabi sallallahu alaihi wasallam na wurin, ya ce ba mu sanya hannunmu a cikin kwano har sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamto shine wanda ya fara sanya hannunsa a cikin kwanan abincin. Saboda idan hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, albarka ya shiga abinci. Kamar haka kuma har a yau, in akwai babba da ya yadda ku ci abinci tare, ba shi girman shi, shi ya fara sa hannu. Ina fata mun fahimta. Wa inna hadarna ma'ahu marratan ta'aman. To ga labari, ya ce mun kasance lallai mu ɗin nan da mukan ci abinci tare da shi, mu sahabbansa, mun kasance wani lokaci a tare da shi za mu ci abinci. Faja'at jariyatun ka annaha tudfa'u, sai ga wata, faja'at jariyatun, sai ga wata yarinya karama ta zo a guje, ka annaha tudfa'u, kaman an turo ta daga baya saboda tsananin saurin da take yi, kaman an tunkuɗo ta da gudu kawai ta nufato inda abincin yake. Fa zahabat li tad'a yadaha fi ta'am, sai ta tafi tana nufin za ta sanya hannunta a cikin abincin kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa. Kun fahimta? Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadiha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi riko da hannunta, saboda shaidan ne ke so ya shiga abincin ta hanyanta, sai ya maza ya riƙe. Na'am. Thumma jaa arabiyyun, sai ga wani balaraban ƙauye shi ma ya zo bayan an gama da kes ɗin wancan yarinya. Ka annama yudfa'u, shi ma ka ce turo shi aka yi da sauri. Fa akhadha bi yadihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi riko da hannunsa.
Kun gane? Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna shaitana yastahillu ta'ama alla yuzkara smullahi alai. Lallai shaiɗan yastahillu ta'ama, yakan yi dabara don ya samu iko ya ci abinci. Allah yuzkara smullahi alaihi, matuƙar wannan abincin ba ambaci Allah a cikinsa ba, shaiɗan ya samu daman da zai shiga ya ci. Wa innahu, kuma ku fahimta in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaskiyan yanda wannan al'amari yake, wani al'amari? Zuwan yarinyan nan da zuwan balaraban ƙauyen nan. Wannan al'amarin shine ja'a bi hadhihi aljariya, shaiɗan shine ya zo da wannan yarinyan da kuke gani ta farko, shi ya zugo ta ta zo ta sa hannu dan ya ci, liyastahilla biha, dan yayi amfani da ikonta ya ci abincin. Fa akhadtu bi yadihi, sai na riƙe fa akhadtu bi yadiha, sai na riƙe hannunta, shaiɗan ya kasa isa. Kaga sha ana taimakon mutane akan shaiɗan. Ana taimakon mutane, bal ma dole sai an taimake su. So da haka aikin hisba aikin kowa ne. Idan ba taimaki mutane akan shaiɗan ba, an halaka su. Akwai waɗanda a duniya kamar mahaukata suke, sanda ake ba su maganin ba za su gane ba, sai an je lahira za su gane an taimake su. Idan suka gane su shiga aljanna ba wuta ba. Amma da za a bar su duniya, aikin yan wuta za su yi da kansu. Saboda haka in kai amfani da mulkin ka, ka taimaki addini, kanka ka taimaka. Saboda nan da shekara 8 ka zama tarihi, in ma ka kai. In ma ka kai. Shi ko malami wa abud rabbaka ne hatta ya atiyakal yaqin, bayan da ka iya da shi, bayan da ka iya da shi. Ali Saud da Ali Sheikh a ƙasar Saudiya haɗuwa suka yi. Ali Saud suka ce za su riƙe mulki su yi ma addini biyayya. Ali Sheikh suka ce za mu riƙe ilimi mu nuna muku inda Allah ya ce abi. Duk duniya akwai inda suka kai Saudiya zaman lafiya yanzu? Akwai inda suka kai su aminci? Akwai inda suka kai su albarka ta kowace fuska? Abincin ƙasan ku mafi lafiyan sai ka ga ƙasansu ake ci, kai kana ƙasan yunwa zai kashe ka. Saboda an yi odan shi an kai. Abinci wannan ka je Jidda a saman ruwa, sai ma'aikatan lafiya sun auna kowane abinci. Kankana wannan ba za ta shiga ƙasan ba sai sun yarda ta shiga. In ba su yarda ba sai dai jirgin ku ya juya ya tafi da shi. Saboda aminci, saboda sun yarda su bi Allah. To da haka nan duk wanda ke da mulki a Najeriya ya sani taimakonsa ne Allah ya bashi wani wanda yake da addini da zai ce ga abin da Allah yake so. Saboda ko ka yi ko kar ka yi za ta warware kuma za ta waraye. Yanda ka ɗaga a bayan ofishinka kaga wane wane from so so date to so so date, kai naka to date, to date ɗin nan wata rana kai ma za a zo wa qifuhum innahum mas'ulun. An gama da naka sha'anin. Ya rage kai amfani da dama kai exercising authority da Allah ya baka ka ci a ci nasarar addini. Kuma wallahi muminan da ke ma addu'a suna da yawa, suna da yawa. Daga lokacin da kuma ka nuna baka yi da addinin, duk ka zube, wallahi ka zube. Wallahi a ƙasa da awa 73 sai darajar mutum ya faɗi wurin Allah da wurin muminai. Allah ka taimake mu, Allah ka sa su dage su yi abin da Allah yake so, malaman kuma Allah ya taimake su. Jama'a mun gane ko? To ya ce shine wa innahu jaa bi hadhihi al-jariyati liyastahilla biha fa akhadtu bi yadiha fa jaa bi hadha al-a'rabi. Sai ya ƙara bin hanya ta biyu, ya zo ta hanyar wannan balaraban ƙauye, liyastahilla bihi, dan ya dabara da shi, shi baya ci. Fa akhadtu bi yadihi, sai na riko da hannunsa. Duk wanda annabi ya riƙe shi kuma ya shiga uku. An gane ko? Duk mutumin da annabin Allah ya kashe shi to ya fi kowa shan azabaran alkiyama. To kaga nan ma duk wanda annabi ya damƙe shi, aiko wannan zai ji jiki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Wane kenan? Allah. Ya ce inna yadahu fi yadi ma'a yadiha, ko wallahi hannun shaidan yana cikin hannuna tare da hannunta. To yana ba mu alama. Me wannan ke magana ne? Me janareto ke nufi jama'a? Ba mai ba ne, sola yake nufi. Shi ne magana. Ko ba ku yadda ba? Sola yake nufi. In bai ce haka a zo karanta hadisi ya tsai da mu.
Alabakar, ina muka kwana ne? An kawo kuɗi karanta hadisi, amma yanzu har wani gidan giya in ka je akwai sola, ga masallaci babu. Da haka yanzu ittifaƙin mu, idan akwai wanda ke son ba Allah rance kuma yana jin mu a kusa ko a nesa, to zo ya ba Allah rance. Yanzu muna so mu gwada imanin mu ne kawai a wannan babin. Ga Ramadana na zuwa, ko masallacin nan ana karanta Qur'ani, kila har ai sauka a cikinsa. Kuma annan sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisi ingantacce, duk inda ake saukan Qur'ani a watan Ramadana, mala'ika 70,000 ke sauka. Kar ku manta, wasu sun mutu kafin Ramadanan nan. Kila mu wannan ita ce tamu ta ƙarshe. Don haka kowa ya kawo gudunmuwa. Nan majalisi dai mu almajirai, kowa yanke daga nan ran Talata da za mu rufe karatu zai kawo 1,000. Don haka muna buƙatan zuwa ran Talata mu tara ƙaranci ₦1,000. Wanda Allah ya bashi dama ya zo ya sa mana solan nan. Mun tara naira dubu ɗari da nawa ka ce? 160,000. Malam Bakar, faɗo min nan ba account ɗinka mu faɗa yau. Gudunmuwan sola, duk saƙon da ya shigo mana na sola, ko kana kasuwa da shi? To, eh, zai haɗe. To bari mu sa na Mika'il, bari mu sa accountin Mika'il. Ina zuwa, za mu faɗa yanzu. Wanda zai transfer yanzu ma ya ɗauka, wanda zai transfer yanzu ya ɗauka. Amma ni na riga ne na transfer, duk da ban yi ba ba kawai ne ya riga da haka. Duk wanda ya sa a bayana yake. Yanzu duk abin da aka tara daga nan zuwa Talata, an mun zo za mu sanar, za mu baka malam. Za mu faɗa account ɗin Mika'il Abubakar, 08 80 ko 80 65 91 88 15, Mika'il Abubakar, Opay. Na faɗa ne don kar wani je mana halin TikTok ya rubuta, ba rubuta muke, faɗa muka yi. 0, sorry, 80 65 91 88 15. Muna neman naira miliyan 1 ne da 500,000 dai kawai a taƙaice. Muna da naira 160,000. Don haka wanda zai transfer daga nesa ya sa a nan. Idan ya sa kuɗin, ya yi sharing ɗin receipt ɗin wa lamban Opay ɗin, zero kawai zai ƙara a farko, ya saving 080 65 91 8815. In za ka tura kuɗin, sai ka cire zeron farko, shine account number ɗin. To in ka yi sai ka tura na
Da akwai wani kasan Opay na akwai limit ɗin tura, ba kawai zai tura irin 100,000 haka.
Opay akwai limit ɗin transfer?
Eh, kamar ba zai iya.
Kai, za a updating. Kai da kake sayan Indomie da naka, ba gaskiya ba ne. Ni Opay ɗina har miliyan yana ɗauka. To shi ma kai ma ka je ma updating, an barka baya da yake kai na Indomie ka baka ce fa ne. Jama'a, mun fahimta? Ga wanda za su tura, su tura. In sun tura, su tura mishi receipt ɗin, saboda muna so mu yi abin da transparency, kowa ya ga me aka yi. Yanzu dai muna da naira 160,000, muna neman miliyan 1 da 500,000. Da haka daga nan zuwa ran Talata, abin da muka tara za mu faɗa. Don Allah ya ƙoƙari a bada wannan gudunmuwa, don Allah, saboda alkhairi muke kiran mutane gare shi. In ka yi, kai za ka riga kowa amfana da shi. Masallaci ne, ba gidan wani za a kai ba. Wanda kuma zai zo ya sa mana, to in ya zo nan masallacin, tunda muna faɗa adireshin, ya nema a shi da Alhaji Dan Juma ko Mala Abubakar, su ne muka sa in charge a kai. Ko duk wanda ya samu a kwamitin masallaci ba laifi ba ne, ko ladan Malam Kabiru ko Imam Malam Talha. Duk wanda ka samu, in sawa za ka yi, ka zo ka gani ka sa mana. Ba maki mu samu wanda ki yana so ya sa ne da kansa. Allah ya sa mu dace. Ba ai ko dai sai an karasa hadisan nan, tunda dai kuka ce in bayani ko mu takaita. Baba, ku ne abin ji. To na'am, mun karasa ai wancan hadisin ko? Sai na gaba shine ya ce fi sahihaini, haka ne? Ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Umar bin Abi Salamata, daga Umar dan Abi Salamata, qala, ya ce: kuntu gulaman fi hajri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Na kasance gulaman, ma'ana yaro wanda bai balaga ba, fi hajri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, a bisa tarbiyya Da kulawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ma'anar fi hajjar rasulillah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke mun tarbiya, yana kula da ni, da ma ni ne. Wa kanat yadi, ya kasance daga cikin tarbiyyan da yake mun, wata rana ya ga hannuna ya tishu fi sahfati, yana kai kawo, ina dagwalgwalawa, in ci can in ci can a cikin as-sahfati. Mun faɗi as-sahfa shine kwanan da akalla mutane biyar ke ci abinci a cikinsa. Faqala li, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya gulam, ya kai yaro, sammillah, ka ambaci Allah, ka ce bismillah, wa kul bi yaminika, sannan ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, sannan kuma ka ci gabanka. An gane ko? Ka rinka cin gabanka idan me? Idan za ka ci abinci, shine ma'anan wa kul mimma yalika. Haka ne? Sai mai ruwayan ya ce, shi Amro kenan ko, yake cewa fa ma zalat tilka ti'mati ba'dahu, ban gushe ba haka nake cin abinci tunda na ji wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamai suka ce ƙarƙashin hadisin za mu fahimci annabi sallallahu alaihi yana da kula da ƙananan yara, kuma yana da kwaɗayin koyar da su. Yana kula da su, yana da kwaɗayin koyar da su. Ka a rinka watsi da su, kuma ka a rinka rashin koyar da su. Da inda zai je dawo, ka samu wani abin da a wurin ka ɗanka ya koya, kowane irin abu ne. Na biyu shine kwaɗayi akan koyar da yara ɗin. Ana so mutum ya rinka koyar da yara, yana haifar da rahama a zuciya, yana sa Allah ya fasa yin azaba in yi nufin yin ta ga al'umma, inda ana koyar da ƙananun yara. Sannan a ciki kuma mun fahimci sunna ne mutum ya yi bismillah a farkon abinci, da ya ce san milla a farko, ya faɗi san milla. Na huɗu shine sunna ne mutum ya ci da hannun dama. Ana so mutum ya ci abinci da hannun dama. Sannan ana so duk musulmi ya zamto yana cin gabansa a sanda zai ci abinci. Sannan kuma a ciki mun fahimci gaggawar riko da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke yi, dan ya ce tun daga ranar ban ƙara cin abinci ba face yanda ya faɗa haka nake yi. Sai na bakwai shine ana son mutum ya ambaci Allah ta'ala a lokacin da zai shiga gida. Mun ji hadisan baya. Ya dace ga duk musulmi ya zamto yana da ladabi irin na daraja da ɗaukaka, don waɗancan ɗabi'un na girma ne. Faɗin bismillah, cin gaba, natsuwa, ya zamto mutum yana cin gabansa a cikin abinci inda yake a gabansa, wannan falala ce ko shakka babu. Sannan kuma ya nuna darajar malamai, don gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabi ɗaya ne, amma ga hadisi ne ya gangaro har ƙarshen duniya. Kun fahimci magana? To haka kai ma idan ka koyar da wani, haka falalanka zai ta tafiya har ƙarshen duniya, ba zai tsaya ba. Jama'a muna tare ko? Sannan sai na gaba shine shaidan yana cin abinci daga cikin abincin wanda bai ambaci Allah ba. Mun fahimci wannan hadisin. Sannan sai falalan ambatan Allah sanda mutum zai shiga gida da sanda zai ci abinci, musamman na dare. Sannan kuma mun samu tabbatar da imanin cewa akwai shaidanu. Da annabi sallallahu alaihi ya ce shaidan ne tun kuɗo ta wannan yarinya, shi ma balaraban ƙauye ya ce shaidan ne ya tunkuɗo shi. Kaga ya tabbata akwai su kenan, dan ba mu ganin su ba zai hana mu imani da su ba, tunda annabin mu ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Sannan a ciki mun fahimci girman darajanta wanda sahabbai suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ganin mutuncinsa, ta yanda me ba su fara sa hannu a cikin abinci har sai idan ya sa. Kun fahimta? Har sahabi na alfahari da wannan. To kamar haka ya kamata kai ma ka zama da addinin Allah da wanda suke masu koyar da addinin ne. Ba jikinsu ake girmamawa ba, darajar da Allah ya sa a tare da su ake girmamawa. In ka tozarta abin da ke tare da su, kamar ka tozarta wanda ya zo da saƙon da su suka ɗauko ne. Allah ya sa mu dace. Na ƙarshe shine ya halasta ya zamto an raba wani magana, a yi magana mutane su ji don su saurara kuma su yi aiki da shi, kamar yadda sahabbai suka saurari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana ga sai mu takaita a nan insha Allah ta'ala. Ranar Talata shine zai zamto darasinmu na ƙarshe kafin bayan Ramadana bi idnillahi ta'ala. A zan yi amfani da wannan daman a madadin kwamiti na masallacin Mus'ab bin Umair da ke lamba 21 Umar Giwa Road a hayin Dan Bushiya, mu yi bangajiya da fatan alkhairi ga 'yan uwa daga ko'ina da suka nuna goyon bayansu da fata alkhairinsu, suka yi sallan Juma'a tare da mu a wannan masallaci a ranar Juma'a da ta gabata. Tabbas duk da cewa kowa ya yi ne don Allah, don nema ma kansa, To amma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya yi muku wani abu da shari'a take so, to ku sakanka masa. Idan ba ku da abin da za ku iya saka masa, to ku ce Allah ya saka masa da alkhairi. Da haka a madadin wannan kwamiti na wannan masallaci muna roƙo Allah ya saka mu kowa da alkhairi, har da wanda ma ba su samu zuwan ba suka yi fata na alkhairi daga inda suke. Allah ta'ala ya sa mu tarayya da su a cikin lada. Allah kuma ya karɓa mana baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.